Duk abin da za ka yi, ka nemi taimakon Allah. Kowane irin ƙarfi Allah ya baka, kakka manta da neman taimakonsa. Kada kuma ka sa wa zuciyarka cewa ƙarfinka ya ishe ka, ko iliminka ya ishe ka, ko magoya bayanka sun ishe ka, ko kai ka gama shiri tsaf, saboda haka kawai ranar nasara kake jira. A'a, in kana da hankali, shedan bai ruɗe ka ba, to ka sani cewa nasarar a hannun Allah take, sakamakon daga Allah yake. Shi yasa ya ce wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Al asbab duka la tastaqillu bil hukmi bi dhatiha. Al asbab, ba wani sakamako da sababi, sanadi, sila da yake haifarwa sai haɗu da wasu abubuwa, sai ya haɗu da wasu abubuwa da za su taimaka masa. Dan ka mallaki iri kawai shikenan ba za ka tashi ku ka ga cewa gonarka ta yi kyau, ka samu abin da kake buƙata ba. Irin nan kana buƙatar ƙasa mai kyau, kana buƙatar ruwa, sannan kuma kana buƙatar intifa'ul mawani, abubuwan da za su jawo ma wannan shukar taka matsala. Kana buƙatar kaga cewa babu su, kana buƙatar kaga ƙwari ba su cinye, ba su sami shukar nan taka sun cinye ta ba. Kana buƙatar ka raba shukar nan taka daga fari da tsuntsaye da sauransu. Sannan da ɗaukewar ruwan kansa. Waɗannan duka a mawane ne da za su iya zuwa kuma bayan ka samu irin ka shuka shi, wani abin kuma daga waje zo lalata shuka. Saboda ka asbab la yastaqillu bi dhatihi, shi kadai ba zai iya baka abin da kake so ba. Sannan kuma bugu da ƙari, duka waɗannan abubuwa in sun samu sai da izinin Allah. Idan Allah bai ga dama ba, sai abin ka gama duka ɗaukan matakan da ya kamata ka ɗauka. Kana da gona mai kyau, kana da iri mai kyau, kana da taki mai kyau, kuma ka yi kyakkyawan noma, amma kuma da ƙarshe a samu tangarɗa. Da Allah zai iya wannan. Yadda kaga an jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, ga ta an rura ta tana ci ga dangadan ganga ganga, aka jefa shi a cikin ba fito lafiya. Annabi Musa alaihi salam ya tsakiyar teku ya tsallaka bai nutse ba. Waɗannan abubuwa ne waɗanda a ɗabi'a duka ba haka suke yi ba. Duk wanda aka jefa shi wuta sai da ya kwaso tokarsa. Irin wannan wutar da aka haɗa ganga ganga sai dai a kwaso tokarsa, amma shi ya fito lafiyarsa ɗau, yana kakkaɓe jikinsa, ba abin da ya same shi. Annabi Musa haka ya biya wuce ta tsakiyar Bahar Maliya, babu abin da ruwa bai cinye shi ba. To wannan duka yana nuna maka cewa shi sabab Ubangiji ya sanya shi don ya zanto ka an bautar da kai, amma ba wai don ka zama bawan sabab ɗin ba, ka ɗauka cewa sabab ɗin zai iya maka. Allah cewa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, kuma ga Allah kadai mu'minai su dogara.